محمد بن عبد الله المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اكتفى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Lahadi 17 ga watan Safar, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 3 ga watan Septemba 2023 miladiya. Za mu ɗora kan karatunmu da muke gabatarwa na Sahih Bukhari cikin wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, Kofar Gadon Gai, Kano, Najeriya. Za mu tashi kitabun tafsir, tafsir Suratul Qasas, tafsir Suratu Al-Qasas, hadisi na 4577 insha Allah za mu karanta yau. Malin ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Qasas. Yuqalu kullu shay'in halikun illa wajha, illa mulkahu, wa yuqalu illa ma urida bihi wajhu Allah. Fa'amiyat alaihim al-anba'u, yana nufin al-hajjaj, al-hujaj. Ita Suratul Al-Qasas sura ce Makkiya, tana da ayoyi 88. Malam ya kawo wasu kalmomi da aka ya fassara su. Fadin Allah, kullu shay'in halikun illa wajha, ana bayani akan alkiyama. Allah ya sa mu cika da imani. Komai da ka sani mai halaka ne, mai karewa ne, sai dai mulkin Allah, sai dai sarautar Allah. Ko kuma ana iya fassara shi illa wajhahu, illa ma urida bihi wajhullah. Komai da ka sani mai karewa ne, sai abin da aka yi shi ana neman yadda Allah. Ba wani abin da zai saura a duniya ko a lahira in ba wannan abin da Allah ya keɓance ba. Shi ne zai tabbatar da faɗin Allah, limanil mulkul yau, lillahi alwahid alqahar. Wa yake da mulki yau? Wa yake da sarauta yau? Na Allah ne shi shi kaɗai ƙwaya ɗaya mai rinjaye, tabaraka wa ta'ala. Ana cewa illa ma urida bihi wajhullah, haka Imamu Tabari ya nakalto shi daga wasu malaman Larabci. Ibn Abi Hatim shi ma ya kawo shi ta hanyar Husayf daga Mujahid, Ibn Jabar malamin tafsiri, haka ta hanyar Sufyan Sauri an ruwaito illa mabtughiya bihi wajhullah. Komai ba za a gan shi ba na aiki sai abin da aka nufaci Allah. Aikin da aka yi shi dan Allah shine za a gan shi a ranar tashin alkiyama. Kenan duk wani aiki da mutum ya yi a nan duniya zai ƙare in dai kiyama ta tashi, in dai ba dan Allah ya yi ba, to ko ganinsa bai zai yi ba, ya zama halakakken aiki. To Allah ya mana afuwa. Sai kuma ya ce Mujahid ya ce fa'amiyat alaihimul anba'u, da Allah ya ce abinda ake nufi da wannan ran tashin kiyama, fa'amiyat alaihimul anba'u, kafirai za su makance, babu wani bayani, ba wani labari da za su iya yi. Ana nufin fa'amiyat alaihimul hujjaju, babu wata hujja da za su iya kafawa su faɗa a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ma na mai imani ne zai iya magana a gaban Allah ranar kiyama, ki shi Allah na yi kaza, Allah ban yi kaza ba, Allah ai mun kaza, Mai magana kawai wanda yake da imani da Allah. Wanda ba shi da imani da Allah to ba magana. Allah ya rufa asiri. Allah ya ce, malam ya ce babu innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. A cikin surar Allah ya yi bayani, ya kai Muhammadu ba za ka shiryar da wanda ka so ba. Allah bai baka daman ka shiryar da wanda ka so ba, walakin Allah yahdi man yasha'u, sai dai Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. قال حدثنا أبو اليمان قال أنبأنا شعيب عن الزهري قال أخبرني سعيد بن المسيب عن أبيه قال لما حضرت أبا طالب الوفاة جاءه رسول الله صلى الله عليه وسلم فوجد عنده أبا جهل وعبد الله بن أبي أمية بن المغيرة فقال أي أم قل لا إله إلا الله كلمة أهاج لك بها عند الله. فقال أبو جهل وعبد الله بن أبي أمية أترغب عن ملة عبد المطلب؟ فلم يزل رسول الله صلى الله عليه وسلم يعرضها عليه ويعيدانه بتلك المقالة حتى قال أبو طالب آخر ما كلمهم على ملة عبد المطلب، وأبى أن يقول لا إله إلا الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والله لا أستغفرن أو لا أستغفرن لك ما لم أنه عنك. فأنزل الله عز وجل ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى. وأنزل الله في أبي طالب فقال الرسول صلى الله عليه وسلم إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Wannan babu yana magana akan bayani dangane da wannan aya, me sababin saukarta, me kuma take nufi. Allah ya ce lalle kai baka shiryar da wanda ka so, sai dai Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Malamai suka ce babu wani saɓani, wannan aya ta innaka la tahdi man ahbabta cikin suratul Qasas ta sauka ne akan shi Abu Talib. Duk malaman da suka yi magana akan sababin saukan wannan aya akan waye ta sauka, to suka ce ta sauka ne akan Abu Talib. Da haka in ka ji innaka la tahdi man ahbabta, to ya sauka ne, ayat ta sauka ne akan Abu Talib, kamar yadda za mu yi bayani abin da ya faru insha Allah. Kalmar ahbabta to ita ne suke saɓani, kai ba za ka shirya da wanda ka so ba. Wasu ka ce innaka la tahdi man ahbabta hidayatahu, ya kai Muhammadu kai baka iya, kuma Allah bai baka daman ka shiryar da wanda ka so shiryarsa ba, wanda ka so ya shirya. Kaga yanzu annabi ya so Abu Talib ya shirya ai, to sai Allah ya ce ba za ka iya shiryar da wanda ka so ya shiryo ba, sai dai Allah ya ga dama, sai Allah ya so. A nan abinda ya kamata mutane su fahimta, duk yanda ka so da mutum ya gane abu, idan Allah bai ganar da shi ba, ba zai gane ba. Duk yanda kake son ɗanka ya bi Allah, ya bi shari'a, ya zama mutumin kirki, ɗanka ya zama shiryayye, idan ba a yi addu'a Allah yadda da wannan manufa taka ba, to bai zai gyaru ba. Wasu malamai suka ce innaka la tahdi man ahbabta ay man ahbabtahu huwa li qarabatihi minka. Kai ya Muhammadu ba za ka shirya da wanda ka so shi saboda danginka ne kana so ya shirya. Wannan bambancin fassarar ta farko shine wanda ka so shi saboda kusancin sadakai kana so ya shirya, to Allah bai ba da dama ba sai Allah ya so. Kaga shi ma wannan abin da yake nunawa duk dangantaka ko ɗa ko ƙani ko yaya ko uwa ko waye, duk yanda kai Allah bai so ba, ba zai yiwu ba. Ga Abu Huraira, mahaifiyarsa ta yi Ta daɗe tana zagin annabi. Duba matsayin Abu Huraira, duba darajar Abu Huraira, duba kimar Abu Huraira, duba ɗaukan hadisai da Abu Huraira yake. Amma wallahi sau da yawa idan ya je gaida mahaifiyar shi sai ta faɗi baƙar magana akan annabi, ta sukansa, tana sukan addinin shi. Yayi addu'a, yayi addu'a, ya roƙi Allah, ya roƙi Allah. Abu Huraira fa, ai malam ya kamata mu gode wa Allah malam. Wallahi ya kamata mu gode Allah malam. Mutum ya tashi tarar da babansa musulmi, mahaifiyarsa musulma, kakansa musulmi na wajen uwa, kakansa ta wajen uba. Kai ba za ma ka iya irga ka tuno wani ma cikin karabarka, cikin danginka wanda yake ba musulmi ba, kuma ko kobo baka bayar ba. Kaga wannan ai baiwa ce. Amma wasu za ga suna da matsayi a wajen Allah ɗin, amma Allah bai ga dama ya ba da nan kusa da shi ba. Wanda yake baya son danginsa ya zai ma yana kan wannan shirya, ba wanda ba zai so haka ba. To shi yasa ake so ‘ya'ya mutum ya ta addu'a a kansu. Ba ƙarfi ba ne ko iya duka ko zare ido ko kashe kuɗi ko barazana ko kora ko duk wannan ba shi ne yake sa yaro ya shirya ba. Allah ne yake shirya da shi. Da haka sai ka dage tukuru yadda kake neman wa kanka rufin asiri, to ka ta addu'a Allah shirya maka da ɗanka, ya rufa maka asiri, ya zama ɗan ƙwarai. Wallahi ko masallaci za ka ɗauko shi ka taho da shi, wallahi sai ya sullube. Ai akwai uban da saboda tsabar riƙe wuta da san ɗan ya shirya, ƙafarsa ƙafarsa suke tahowa masallaci. Amma da sun shigo yana kabbara sallar nafila, zai neme shi ya rasa, put ya fita. Ina ya je? Kamar zai kama ruwa ko na abu, sai dai ya tafi wajen abokanan shi, ba zai iya zuwa ba. Allah bai ganar da shi ba. To ba abu mai ciwo kuma a jikinka Allah ya fitar maka mai saɓon Allah na kusa da kai ya zama maɓarnaci. Haka mata, wani bayan da bai ba iyalinsa ta rinka sallah tana tashi akan lokaci, zai taho asuba ya ta zage-zage, ya ta faɗa, yanzu ba za ku tashi ba a gidan nan, yanzu ba za, sai a yi numfashi a ce an tashi. Wallahi yana tafiya malam gado take koma ta lulluɓa. Kuma shi yake ciyar da ita, yake shayar da ita, yake mata komai. In ya dawo ya kama zage-zage yana faɗa, ta ce ai ta yi, ta ce ga sallaya can, ga carbi na. Sai ta ajiye sallaya ta jefar da carbi a kai da ɗan hijabinta ta wullar da shi a kai. Yana magana ce duba duba nan gashi, to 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 yayi kyau, ya tafi harkarsa. Wallahi ba ta yi sallar ba. Sai ƙarfe 7, 8 ta sallami yara, wata ran ta yi, wata ran ba ta yi ba. Wannan matarsa ce, a gida ɗaya suke, yayi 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 yayi, abu ya gagara. Haka makaranta, wani ya taɓa kawo mana wata ɗaliba nan makarantar Usman bin Affan ta mata, ya zo ya biya mata kuɗin makaranta da littattafai da komai, ya gaya wa abinan cewa da Allah a kula da ita malam, sa ido a kanta sosai, wallahi malam ba ƙaramin jihadi ne ba ta shigo makarantar nan kaza kaza. Aka dawo makaranta an fara karatu, mata bata zo ba, satin farko bata zo ba, na biyu ma bata zo ba. Ya zo ya bincika tana zuwa, aka ce ai bata ma taɓa zuwa ba. Ya je ya yi zage-zage duk abin da ya gama biyan kuɗin makaranta shekara guda. Sai ya zagayo ta bakin windon ne yana cewa assalamu alaikum, da Allah na zo in sanar da ku ne ku bani kuɗi na. Kuma kuɗi na aka ce ya aka yi, ya ce wallahi ta ƙi. Ya ce in sama da ƙasa za ta haɗu ba za ta zo ba. To ina take zuwa? Ba inda take zuwa, kawai ita ba za ta yi karatu ba. Nayi na yi na yi ta ƙi zuwa. Kaga wannan ya rage gare shi, zai ci gaba da zama da ita ko bai zai zauna da shi, wannan kuma karatu ne da ya shafe shi shi. To wallahi malam suna nan birjik matan nan da kake ganin su. Akwai wata in za ka haɗa sama da ƙasa ta je ta ji karatu, ta je makaranta, ba za ta je ba.
Ka bar ta dai ta kallo a gida, rana ya ta ci abinci ta ƙoshi, da daddare ma ta ci ta ƙoshi, ta kunna kayan kallo, wasan kwaikwayo, kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, ta tai. Amma dai ta zo karatu ba za ta zo. Innaka la tahdi man ahbabta. Ana samun yara su fanɗare su lalace. Kaga yaro malam kawai ya kama shaye-shaye, bai rasa ci ba, bai rasa sha ba, bai rasa uwa ba, bai rasa uba ba, bai rasa gata ba. Duk abin da ɗa yake buƙata an samu, an biya mai makaranta ya ƙi zuwa, an ɗauke shi an kai shi an yi barazana, ya tsallaka katanga. Akwai yaron da aka kawo mun shi daga Nijar ma, suka ce za su ɗauko shi kawo shi, suka ce ubansa mai attajiri ne, shi abin da yake so ya ga ɗan nan ya yi karatu. Amma wallahi yaron nan aka kai shi makaranta boko ko ta addini, za a rufe a ce mai kula da gate kai ya bashi, wallahi katanga yake tsallaka ya fita. Matsiyaci, katanga mai tsawo wallahi ya yadda ya haura ta ya dira ya tafi. Suka ce to za su kai shi kurkuku. Na ce to ai kurkuku ba sa ɗaukan mutum sai in yayi wani laifi wa gwamnati, ko za su kai shi gidan mahaukata. An ce to ai ba mahaukaci ba ne, mai hankali ne. Ya zai yi da shi, ya wullar da shi ko ya zubar da shi, ya zai? Sai addu'a. So ku fahimci wannan, ku yadda cewa shiriya a hannun Allah take. Da haka ku rinka nemar wa kanku shiriya, ku nemar wa iyayenku da 'yan uwanku shiriya. Mutum fa haka kurin, yanzu wani yana ana ba da labarinsa, haka ba komai komai Allah ya masa, ana zaune ana hira ana tafawa ana komai da komai, da an kira sallah mutane sun fara ɗaukan buta suna alwala, sai abokinsa ya ce ka lura da shi, zai gudu yanzu, zai gudu, wallahi bai yi sallah ba insha Allah. Mal daga ya gub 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 ya gub put, sai shiga wani gurin. Kuma da an yi sallah an dawo majalisar kuma zai dawo, kuma ga su ga masallaci amma ba zai yi sallah ba. An yi an yi baya yi. Babban mutum fa da iyali da yaya. Kuma ta a gidaje mata suna faɗa, sai ka ji mace ta bugo maka waya tana kuka, ta ce ita wallahi babban damuwarta bata rasa shi ba, bata rasa sha ba, bata rasa komai ba, mai gidanta ne baya sallah. Kamar ya hajiya baya sallah? Ta ce wallahi baya sallah malam, wallahi baya sallah, baya sallah, baya cin yayansa su tafi sallah. Wata ba ta ce wallahi ko Qur'ani baya karantawa. Ta ce tun da nake na aure shi yau shekaru da 'ya'yanmu har sun balaga, wallahi ban taɓa ga ya buɗe Qur'ani izu 60 wai ya buɗe da sunan neman lada yana karanta Qur'ani. Ta ce wallahi ban taɓa gani ba, Allah bai nuna mun ba. A kasuwa fa yara suka ce wu wa yake magana Qur'ani a kasuwa? Baya yi. To wannan sai ka ga wai to me yasa bai zai sallah ba? Haka kurin Allah bai nufe shi ba. In Allah ya riga ya rubuta dan wuta ne sai ya ƙone dole. A hakan kuma suke ta mutuwa. Kuma ka duba karamci namu na musulmi, mutum ya mutu a haka a zo a cika anguwa ce wane ya mutu jama'a, wane Allah ya mai rasuwa, to Allah ya ji kansa, to Allah ya masa rahama, to a zo a cika a jana'iza, a yi sallah, a rufe asiri, a lallaba, a tura shi, a binne shi. Sai ya je wajen Allah zai gane kuransa. Wallahi duk mutumin da ya mutu ba ya sallah, alkawari ne sai ya shiga wuta. Ko me za ku sauke masa, ko izo na Qur'ani, ko mun sadakar da za ku yi. Wai mutum ya mutu ya zo ana ta raba Qur'ani, ana masa sauka, a masa sauka kaza sauka, wani ma an mai sauka 70, wani an masa. Amma fa shi da yake raye fa baya ɗaukan Qur'ani ya karanta. Yaushe wannan saukar za ta yi aiki? Shi yana raye kuɗin sa yake nema baya karanta, wai sai ya mutu tunda yana da kuɗi bari a bawa gardawa su je su mai sauka guda 70, ba za ta yi mai amfani ba. Allah shirya da mu. Ya ce Abu Yamani ya ruwaito, ya ce Shu'aib ya ruwaito daga Imam Az-Zuhri, Ya ce akbarani Sa'id bin al-Musayyib daga baban shi shine al-Musayyib ibn Hazn. Sannan ya ce a cikin manzon Allah yana ba da labari cewa lamma hadarat Aba Talibin al-wafa, yayin da mutuwa ta zo wa Abu Talib baffan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Imam al-Kirmani ya ce hadarat Aba Talib bin al-wafa ana nufin alamatul wafa, lokacin da alamomin mutuwa suka zo wa Abu Talib. Alamomin mutuwa, kun san mutuwa tana da alama ko? Akwai abin da in ka ga mutum yana yi kawai ka san sai dai a yi haƙuri, ai maza maza alaƙana masa kalmar la ilaha illallah kafin ya yi gaba ya tsallaka ya tafi. Akwai wanda in ka je ka gan shi kawai dole sai dai ka ga an fito ana kaɗa kai ka ce jama'a wani fa ba lalle ya tashi ba. Tab, Allah ya mana afuwarsa ya rabu. In ciwo yayi ciwo, in abu ya tsananta, to duk alamomin mutuwa kenan. To wannan a alamar ta zai mutu din ne a ta zo masa. Amma da mutuwar ce ta zo, ai wa'azin da annabi zai masa ai bai zai masa amfani ba. Amma tunda alamar mutuwa ne, kaga har zance suka yi ta yi, ya faɗa annabi ya faɗa, ya faɗa annabi ya faɗa. Wasu kuma suka ce ya kai ga dab da mutuwar ma, ya kai gargar. Amma shi annabi tun da shi ne yana kyauta zaton matsayinsa a wajen Allah, idan Abu Talib ya tabbatar da tauhidi ko da yana cikin wannan yanayi ne, anna zalika yanfa'uhu bi khususihi, zai taimake shi saboda shi din shine kuma annabi ne ya masa wannan. Kuma matsayin sa a wajen annabi, matsayin annabi a wajensa da matsayin annabi a wajen Allah ta kai ga koda yana cikin wannan yanayi na mutuwa din ne, dab da mutuwa gargarar, annabi zai iya samun matsayi a wajen Allah, Allah ya karɓa addu'ar. Duk da cewa doka ta gabata cewa in dai mutum ya zo gargarar mutuwa, hatta idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun, mutuwa ta zo nan dab da mutuwa, ko mutum yayi magana ya ce la ilaha illallah ba zai masa amfani ba. Da haka la ilaha illallah za ta yi amfani ne idan ba wai ya zo gargarawa. Annabi ya ce ujadilu laka biha wa ashfa'u laka, zan yi ta jayayya da kai, ka faɗa in faɗa kalmar la ilaha illallah don in maka ceto. To amma yaƙi. Hafiz ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari ya ce wa yu'ayyidu al-khususiyyata annahu ba'da an imtana'a min al-iqrar bit-tauhid wa qala huwa ala millati Abdul Muttalib wa mata ala dhalika anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yatruk ash-shafa'ata lahu. Abu Talib dai bayan da annabi bai yi ba, yayi kalmar shahada a wannan yanayi da tijan ne ya iya karɓa, ya ce shi a bashi akan hanyar babansa Abdulmuttalib, shine hanyar kafirci. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ya kuma mutu a wannan yanayi. Da haka Abu Talib bai mutu da imani ba, kamar daga hadisi nan gaban ku cikin Bukhari. Amma duk da haka annabi bai daina roƙon masa ceto ba. Ya ce to Allah zan roƙan masa azabar da za a masa a sauƙaƙa masa saboda hidimar da ya mun, saboda shi kuma wannan dattijin ya yi wa annabi hidima ba sama da mahaifin annabin, tunda ai shi manzo Allah bai ma tarar da mahaifin shi ba. To wannan hidimar da ya wa annabin yake kwadaita masa ya kamata su haɗu a aljanna. To amma Allah bai so ba. Shine yanzu ake fassara maka ayar innaka la tahdi man ahbabta din. Ai yanzu annabi ba ya so ya shirya ba, ba ya so shi ba saboda dangantaka da ɗan uwantaka da kusanci. Amma tunda Allah bai ga dama ba aka yi mutu. Wallahi malam, kawai annabi ce kawai kalma ɗaya nake so ka faɗa, ka ce la ilaha illallah yanzu nan kafin ka mutu ba.
Wallahi da cijan nan aka buga aka buga, su Abu Talib, su Abu Jahal, Abdullahi bin Umayya duka suka ce karka kuskura ba ka faɗi la ilaha illallah. Wannan su ne maƙiya la ilaha illallah na asali kenan. Su kalmar ma ba su yadda a faɗe ta ba. Wallahi manzo Allah ya zo suna fafatawa, annabi ya ce ka faɗa. Su Abu Jahal, su Abdullahi bin Umayya ɗin nan, su kuma suna ta jayayya, suna ce masa kar fa ka faɗa. Kun ga wannan la ilaha illallah wannan da kuke wasa da ita, kana wasa da ita, baka iya faɗanta, baka zikirinta ma, babbar kalma ce. Ita ce fa kadai idan mutum ya faɗe ta fa ya zama musulmi. In ka zama kafiri kana faɗinta ka shigo tsundum. Kuma ina so ku gane ƙiyayyar kafirai da kalmar la ilaha illallah. Kafiri ko a rubutu ko a signboard ya ga la ilaha illallah sai gaban sai ya faɗi, ba sa so. Ballantana su ji ana faɗanta, ballantana su bar masu yin la ilaha illallah su rayu su zauna lafiya, ba za su yi ba, sai dai in bayan da za su yi. Yanzu ka duba wannan manyan arnan duniya kenan malam, su Abu Jahal, su Abdullahi ibn Abi Umayya. Annabi ya ce baffa na alfarma kawai ka ce la ilaha illallah kawai fa, ba magana sallah, ba magana zakka, ba magana kaza, ba komai. Ni in ka faɗi wannan kalmar ƙwaya ɗaya kurun ni ta ishe ni, ni kuma zan je in tsaya maka a wajen Allah, Allah sai ya maka rahama. To an samu matsala lokacin da zai rasu ɗin, su kuma manyan-manyan arnan suka zo suka kewaye shi.
Su ba ma a kore su.
A kai a kore su? Ai su ne makan ai. Wa ake maganan kora? Inda za yi a kore su, ai annabi zai ce ku bani guri, ai ba zai yi ba ai. Ai su ne garin. Sun kasa, sun tsare, sun tumatuma rawani, sun zauna. In gaya maka kafirai ba sallah. Manzo Allah ya zo yana tsaye yana ka ce la ilaha illallah da cijan nan. Suka ce yanzu kai abun kunya za ka bar mana a Makka? Ka mutu ka bi addinin yaron nan Muhammadu? Kar ka faɗa. Annabi ya ce ka faɗa. Suka ce kar ka faɗa. Riwaya aka ce sai ya kalle su, ya kalli manzo Allah, ya kalle su, ya kalli manzo Allah. Wallahi malam da ajalin ya zo zai tafi ɗin, mutuwar ta zo ƙarshe. Sai ce shi fa yana kan addinin Abdul Muttalib. Ya ce yana tare da wannan manya-manyan kafiran da su Abu Jahal. Ya ce yana tare da su. Put sai ya mutu. Annabi ya fita daga gidan hazinan ka'iban, yana cikin ɓacin rai, yana cikin damuwa, kamar zai yi yaya. Shine ya fita, Allah ya ce masa kaga innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Baka shirye da wanda kaga dama, Allah ne yake shiryar da wanda ya so. Hada wassalam. Kai malam, wannan ka san me yake tunatar da ni? Wani lokacin zaka zo kana ta burin ka samu abu, ka samu abu, ka samu abu, ka yi iya nema, in Allah bai so ba, bai ga dama ba, sai dai ka haƙura. Ah, to ga ɗan gatan Allah ma wanda ya fi kowa, yayi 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 abin da ya so, amma tunda Allah bai so ba, shi yasa zaka ji ana cewa to sai Allah ya so. Wannan aqidar mu ce mu musulmi, duk abin da zaka ce to in Allah ya so, shi ne zaka ji ana cewa in Allah ya yarda kuwa, ma'ana sai Allah ya yarda kuwa. Aqida ce ai. Wallahi duk abin da zaka idan Allah bai so ba, ko ka cutar da wani, ko ka daga wani, ko ka yi wani abu a duniya, ko ka nemi wani abu a lahira, in Allah bai so ba, in dai ba mu mashiyar Allah a ciki, ba zai yi ba. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Kai, waɗannan su Abu Jahal su ne manyan kafirai a lokacin. Amma abin mamaki, kaga malam, a mutum nawa ne aka faɗa? A fawaje da inda Aba Jahalin, na biyu Abdullahi ibn Abi Umayyah bin Mughira, da wani Suka ce kai a targhabu an millati Abdul Muttalib, yanzu kyamar hanyar Abdul Muttalib kake yi? Suka hana shi. Falam yazal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuriduha alaihi, annabi bai gushe ba yana bujiro masa da wannan kalmar la ilaha illallah, wa yu'idanihi bi tilka maqala, su kuma suna maimaita masa, kai yanzu hanyar Abdul Muttalib zaka bari? Hatta qala Abu Talib akhir ma kallamahum, abu na ƙarshe da Abu Talib ya musu magana ya gaya musu, ala millati Abdul Muttalib, shi dai zai mutu akan hanyar Abdul Muttalib. Wa ba an yaqulu la ilaha illallah, ya ce shi bai zai ce la ilaha illallah ba sam. Manzo Allah ya ce wallahi zan ta neman maka gafara matuƙar ba a hana ni ba, shine malam unha anka, zan yi ta neman maka Allah ya yafe maka duk da haka din in dai Allah bai hana ni ba. Shine Allah ya saukar da wannan ayar, makana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin, bai kamata ba ga wanda suka yi imani da annabi, ga wanda suka yi imani kuma su rinka neman gafara wa mushrikai wanda ya mutu yana shirka, bai kamata ba, bai dace ba, Allah ya hana. Kuma Allah ya saukar akan Abu Talib khasatan, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Dukansu sun musulunta, su kuma waɗannan da suka hana shi, in banda Abu Jahl. Abu Jahl kam akan kafirci ya mutu. Amma abun mamaki kaga sun hana wani, su kuma ashe Allah ya kaddara sai sun zo sun bi Muhammadu, kuma suka musulunta, kuma musuluncinsu ya yi kyau. Allahu akbar. Daga Bani Makhzum, shi ma daga Bani Makhzum ɗayan, duk kafirai ne, amma Abu Jahal shi ne ya mutu akan kafirci. Allahu akbar. To Allah ya mana afuwa. Ya ce ai an baffa yake nufi, ka faɗi kalman da wahajju laka biha inda Allah, zan yi jayayya, zan kafa hujja. A kalmar uhajju din bi tashdidil jim daga muhaja ne, muhaja daga mufa'ala min al hujjati, jim din maftuha ne alal jazm, jawabul amr kenan. Yace in dai taqul, in dai ka faɗi la ilaha illallah uhajju, to zan tsaya maka kuma sai Allah ya maka rahama. Amma ina bai zai yi ba, bai faɗa ba. To daga ƙarshe ya ce wallahi zan yi ta neman maka gafara sai Allah ya yafe maka in dai ba a hana ni ba. Zain ibn al-Munir ya ce ba wai neman gafara amma ake nufi ba a nan, ko kuma musamaha da zunubin shirka da ya mutu yana yi. Wannan wallahi la astaghfiranna laka din ba gamammiyar gafara yake nufi, yana nufin Allah sai na neman maka Allah ya sauƙaƙa maka, shine la astaghfiranna laka din. Takhfiful azabi anhu ake nufi, kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi daban. Wannan haka wasu malaman suka faɗa, shi wannan Az-Zain ibn al-Munir. To amma Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce la ghafla shadida, wannan ghafla ne gaskiya, kuskuren fahimta ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ba a hana shi ya roƙar wa Abu Talib Allah ya sauƙaƙa mai azaba ba, ba a taɓa hana shi ba. Wa inna ma waqa an-nahyu an talab al-maghfirati al-amma. Hafiz yake cewa abin da aka hana ya neman masa gamammiyar gafara, kuma annabi ya neman wa Abu Talib gafara gamammiya ne, Allah ya yafe mai duka. Saboda ai Annabi Ibrahim ma yayi koyi da Annabi Ibrahim ne. To amma daga baya Allah ya kawo ya soke wannan dama din ta a nemar wanda yake mushriki ne gafara bayan ya mutu. Duk mutumin da ya riga ya mutu akan shirka ba a cewa Allah ya yafe mai. Duk wanda ya mutu akan kafirci ba a daga hannu a ce Allah ka yafe wa ne, ba a yi. Ana neman masa ne kafin ya mutu, amma in ya riga ya mutu Allah ya riga ya alkawari, shikenan zancen sa ya ƙare.
Malam, shi wannan kafin su huɗu ne ko uku ne?
Uku.
Na'am. To wannan kenan shine Allah ya saukar da ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina. Ai bai kamata ba, ma yanbaghi lahum dalika. Wannan khabar ne bi ma'anan nahi. Yawa, labari ne amma yana nufin hani. Akwai riwaya Imam Tabari ta hanyar Shibl daga Amr ibn Dinar, ya ce annabi yana cewa istaghfara Ibrahim li abihi wa huwa mushrik fala azalu astaghfiru li Abi Talib hatta yanhani anhu rabbi. Ibrahim ya nemo wa baban shi mushriki ne, ya nemo masa gafara, ni ma ba zan gushe ba, zan ta nemar wa Abu Talib. Baban Aliyu ne wannan mutumin fa, baban Aliyu ne, shi yasa ake ce Aliyu bin Abi Talib. To ni ma ba zan gushe ba, na neman gafara sai Allah ya hana ni. Sai sahabbai ma sai suka ce a mu ma lanastaghfiranna li abaina kama astaghfara nabiyuna li ammi. A to inda haka ne mu ma za mu je mu ta neman wa iyayen mu gafara. Sahabbai kenan wanda iyayen suka mutu akan kafirci, suka ce kamar yadda annabi ya nemar wa a bafansa. Kawai sai Allah ya saukar da wannan aya din. Duk da wasu malaman suna cewa akwai iskali saboda mutuwar Abu Talib a Makka ne kafin hijira ne, bittifaqil ulama. Abu Talib ya mutu a Makka ne kafin a yi hijira, kuma ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo kabarin mahaifiyarsa lokacin da ya zo umra. Ina so ku gane wannan zancen. Abu Talib ya mutu, wannan kes din an yi shi tun a Makka, tun kafin annabi ya bar Makka ya koma Madina. To wata rana kuma annabi bayan ya yi hijira ya koma Madina, ya zo zai zo umra, a ya wuce ta kabarin mahaifiyarsa, ya je ya nemi izinin Ubangiji cewa Allah ya ba shi dama da Allah ya nemo wa mahaifiyarsa ma gafara ita ma. To ya za a yi? Malamai suka ce kissan nan bata maimaitu ba. Imam al-Hakim da Ibnu Abi Hatim ta wata hanya ta Ayyub Ibnu Hani daga Masruq daga Ibnu Mas'ud, Allah ya yarda da shi, ya ce annabi ya fita wata rana ilal maqabir, zuwa makabarta, fattaba'nahu, Musa bai muka bi shi. Yace faja'a, ya tafi, hatta jalasa ila qabri ila qabrin, ya je ya tsaya ya zauna a cikin wani kabari a wannan makabarta minha, ya gana da Ubangiji tsawilan, aka ga yayi munajaci, sai kuma aka ya fashe da kuka. Bayan ya tsaya a makabartan nan, ya je wani kabari ya gana da Allah da yawa, kawai sai muka ga annabi yana ta kuka. Ka Allahu akbar. Ibn Mas'ud ya ce fa bakaina li bukaihi, da muka ga annabi yana kuka mu ma sai muka yi ta kuka. Kaga annabi yana kuka babban abu ne, an tuna kiyama ne, an tuna me zai faru. Allah ka ba mu tsoronka ya Allah, ka ba mu tsoronka ya Allah. Sai ya ce ai kabarin da kuka ga na zauna a wajensa kabar ummi, kabarin mahaifiyata ne, in ji annabi. Ka duba yadda ake so ɗa ya so iyayen shi. Ya ce kabarin mahaifiyata ne. Ya ce wasu azantu rabbi fi du'a ilaha, da kuka ga na daɗe ina neman izinin Ubangiji na ne don in mata addu'a, falam ya zalli, amma Allah bai ma ni izini ba. Idan an tambaye ka daga cikin abubuwan da annabi ya roki Allah ya nema, Allah kuma shi ma ya ce a'a, to akwai wannan. Kamar yadda Annabi Ibrahim ya nemi Allah ya bashi dama ya yafe wa babansa, Allah ya ce a'a. Sannan manzo Allah ya nemi na Abu Talib ma, shi ma Allah ya ce a'a. Ga na mahaifiyarsa ma, shi ma Allah ya ce a'a. Kuma akwai riwaya da ta zo annabi ya ce ya roƙi Allah kada ya kashe al'umman nan tasa da fari, tsabar yunwa ta kashe al'umman Muhammadu gaba ɗaya. Allah ya ce ina karɓa, na yadda ba za a yi ba, za a sha wahala amma ba za a mutu gaba ɗaya ba. Sannan manzo Allah sallallahu ya daɗa roƙon Allah cewa to don Allah kada Allah ya bari a yi ta faɗa ko yaƙi, a samu yaƙi da zubar da jini tsakanin al'ummarsa. Allah ya ce a wannan kan ban yi, ban karɓa ba. Annabi yayyayi, Allah ya ce a. To shine za ga har duniya ta tashi an samu faɗa tsakanin mutane musulmi.
Su ya su. To kun ga wannan abin da yake nuna mana shi lamarin Allah fa sai shi Allah, shi Allah ne, sai abin da ya ga dama zai yi. Yana nuna mana Allah fa ba a masa tilas. Karka ce wai dan ka je ka yi sallah ko ka yi zikiri ko ka yi salati ko ka yi kaza ka yi kaza, wai ka ce wai ba ni sunan shi, wai dole wai sai Allah ya maka. Allah ba a mai dole kwata kwata. Kawai ka nemi sulhu dai a wajen Allah tabaraka ta'ala, in ya ga dama yayi to shikenan. Yace sai Allah ya saukan mun da ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina. Yanzu kaga wannan kissar ta nuna har bayan yayi hijira ne ya dawo ya zo kabarin mahaifiyarsa, Allah ya saukar da wannan ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina. To can kuma gashi an ce lokacin da Abu Talib ya zo ya rasu. Akwai riwayar Imam Ahmad a hadisin Ibnu Buraida daga baban shi makamancin wannan riwaya, yace nazala bina wa nahnu ma'ahu qaribun min 1000 rakib. Wataran muna tafiya mun kai mutum 1000 tare da annabi, mun kai mutum 1000 muna kan abin hawa da raƙuma da wane ne. Sai annabi ya ce a tsaya, a tsaya, muka tsaya. Ya ce sai ya tsaya a kabarin mahaifiyarsa ya nemi Allah ya bashi dama ya neman mata gafara. A riwayar Imam Tabari ya ce lamma qadima makkata ata rasma qabrin, lokacin da annabi ya je Makka ya je wajen wani zanen wani kabari, alamar wani kabari. A riwayar Fudail ibn Marzuk daga Atiyya sai ya ce lamma qadima makkata waqafa ala qabri ummihi. Can da ba faɗi kabarin waye ba, to nan riwayar a Fudail ibn Marzuk daga Atiyya sai ce ai kabarin mahaifiyarsa ne. Wallahi sai da rana ta bugi annabi sosai, ya sha rana. A riwayar aka ce raja'a an yu'zana lahu fayastaghfira laha, yana fatan a saukan masa da izini ya neman mata gafara. Amma ina, saboda wannan Allah ya kafa doka, in mutum ya mutu ba akan musulunci ba, ba a cewa Allah ya yafe mashi, kowane ne shi kuwa. To a cikin wannan yana nuna mana akwai riwayoyi daban-daban. Riwayar Dabarani ma ta hanyar Abdullahi ibn Kaisan daga Ikrima daga Ibn Abbas ya zo irin riwayar Ibn Mas'ud, ya ce lamma habita min saniyati Usman, annabi da ya gangaro daga saniyati Usman, ya ce a ciki kuma ya ce Allah ya saukar da wannan aya. Waɗannan ruwayoyi gaba ɗaya in sun haɗu sashen su yana ƙarfafan sashi. Lallai fa annabi ya je kabarin mahaifiyarsa, lalle ya nemi izini Allah ya bashi dama ya nema mata gafara, kuma Allah bai bashi dama ba. Don haka wanda yake ta ƙoƙarin kare cewa ai Abu Talib akan imani ya rasu, to ga abin da dai nasi ya bayar, ga abin da riwayoyi suka tabbatar. A sa akwai wanda za su suna ta faɗa yan bid'a cewa wai yanzu ka zo ka ji ana cewa wai Abu Talib wai bai mutu da imani ba. To Allah ne ya ga dama ai. Ya za ka yi kai a matsayinka na musulmi ka faɗi abin da aka faɗa, kuma kaɗan daga aikin Allah, Allah ba a mai tilas ai. Ga Annabi Ibrahim da shi da baban shi, ba yanda bai yi ba, gashi a cikin suratul Maryam Qur'ani yayi bayani ƙarara, ya abati, ya babana, Annabi Ibrahim yake faɗa, la ta'budu shaitan, kakka bauta shaitan, inna shaitana kana lirrahmani asiya. Ya abati, ya babana, yana cewa baba baba baba, la ta'budu shaitan qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni. Ilimi fa ya zo min wanda bai zo maka fa bi ni fa ya babana. Ahdika siratan sawiya, zan shiryar da kai hanya ta daidai ya babana. Yau kuma kaga dan yake kiran uban, wani gurin kuma za ga uba ne yake ta neman ɗansa ya shirya, Allah bai yi ba. Da ƙarshe abin da Annabi Ibrahim ya gaya baban shi, ya ce la illam tantahi la arjumannak, in baka daina wannan magana da wannan wa'azin da kake da waye, sai na jefe ka.
Kaga wannan in ba uba ba ai ba zai gaya wa Annabi Ibrahim wannan ba ai. Yace sai in jefe ka, ka tafi ka bani wuri, wa hajurni maliya. Amma ɗan da ladabi Annabi Ibrahim qala salamun alaik, ina dai roƙa aminci ya tabbata gare ka ya babana, sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, sai na neman maka gafara Allah ya fi maka. Kaga ya yadda babansa ba daidai yake ba. Allah ka ba mu shirya, Allah ka ba mu shirya. Kuma abin da zai ƙarfafa wannan shine ranar yaƙin Uhud, Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan an fasa masa kai, akwai inda aka fasa Annabi kai kamar yadda muka karanta yaƙin Uhud, ya ce rabbi ighfir li qaumi, rabbi ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka yafe wa mutane na, ba su sani ba ne, da sun san darajar musulunci, da sun san ni a matsayin annabi, da ba su yi min wannan abun ba, Allah ka yafe musu. To amma wasu sun ce wannan ai yana neman gafara ne ga rayayyu ba matattu ba, tunda Allah ya hana yau matattu. Wasu suka ce to sai dai mu ce wannan ayar ta jinkirta kenan, tun daga wancan kisar Abu Talib a Makka, ga kisar mahaifiyar manzon Allah bayan ya dawo Madina ma ya je Makka ne ya tsaya, kuma duk an ce ayar ta sauka. To dole Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce wannan yana nuna ta'akhkhur nuzulil ayati wa in kana sababuha taqaddam, ko da sababin saukan ayan akan kisar Abu Talib ne, tunda muna magana akan Abu Talib ne, to Allah bai saukar da ayar ba sai da aka zo kan kes din mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai Allah ya saukar kenan. Wa yakunu li sababi nuzuliha wato sababani kenan, sababin saukan ayan li nuzuliha sababani, sababi ne guda biyu, akwai mutaqaddim lamarin Abu Talib, akwai kuma mutaakhir shine lamarin Aminatu mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma wannan shine abin da malamai suka rinjayar, Allah ya musu rahama. To a nan za mu dakata saboda yanayi na lokaci. Insha Allah sati mai zuwa sai mu ɗora akan fassara kalmomi da malam ya kawo. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.